Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 58 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ita kanta ta san dole ta koma gidan mijinta. Kawai dai tana jan kafa ne saboda abubuwa da yawa da ta yi haƙuri a kansu a da, yanzu ba za ta sake ɗauka ba. Ta kai hannu saman kujera ta ɗauko littafin da take karanta, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan da suka siyo da Baba Karami. Ta kalli littafin ta shafa bangonsa. Tana son karatu kuma tabbas ta yi kewar karatu. Haka ya ganta da son karatunta lokacin da tana amarya ma yakan siyo mata littafi. A hankali kuma sai ya daina siyowa, sai dai idan tana so ta tura wa Mubarak sunan littafi ya siyo mata, ko kuma kafin a yi wa Baraka aure ta sa ta kawo mata. Daga baya kuma da ta fara tara yara sai ya zama idan ya sa ta wani aiki ya dawo ba ta yi ba, ta ce mishi ta manta, sai ya ce kina nan kina wannan karatun, dama yaushe zaki tuna? Wannan karatun ne ai ba zai bari ki komai daidai ba. Ha kawai wasu su rubuta ƙarya ku ta karantawa kuna murmushi saboda rashin aikin yi. Idan kuwa ya kira wata bata ɗauka ba, to dama faɗan kenan, tana can tana karatun da ba amfanar ta zai yi ba. Yana ta mata waya bata ɗauka ba. Zuwa lokacin da ta haifi Madu kuwa, ga ayyukan gida ga hidimar yara, sai ma ya zamana ba ta da lokacin karatun, sai dai lokaci zuwa lokaci akwai gidajen da take aro littattafai a wajen su ta karanta. Sai dai mafi yawancin lokaci idan ta aro, tsakanin Ahmad da Baba sai an samu wanda ya yaga. Sai ta faman ba da haƙuri tana biyan kuɗin littafi. Don haka ga baki ɗaya ma sai ta sallama ta daina karatun. Yanzu da take zaune ita kadai tana karatu ba ƙaramin daɗi take ji ba. Duk da wasu abubuwan sai Baraka da Zara suna taimaka mata saboda littafin na Turanci ne. Ita kuwa ta manta rabon da ta yi karatun Turanci. Haka dai ta ɗan ƙara karanta shafi biyu sannan ta kwanta bacci. Kafin ma ranar Litinin ɗin, wanda gidan su Rabin yake hannunsa ya kira yayan Munzalin. Ya faɗa mishi wani mutum ya zo yana so ya sayi gidan gabaki ɗaya da shaguna. Ya faɗa mishi ba na sayarwa ba ne, amma mutumin ya ce a haɗa shi da masu wajen, shine ya kira shi ya ji. Nan da nan ya sanar da shi za su sayar masa, amma ya sallami mutumin tukunna sai su yi wa gidan kuɗi sai su neme shi. Ba tare da wani bata lokaci ba aka nemo masana suka yi wa gidan kuɗi haɗe da shaguna. Ana faɗa mishi kuwa ya ce ya siya ba tare da wani neman ragi ba. A take aka sayar masa, aka gama ciniki aka ba da account number. Ranar Laraba da safe ya turo musu kuɗin, ya zo ya karɓi takardun a wajen mai kula da gidan. Yana sanar da yayin Munzalin an gama ciniki, ya sanar da Mubarak, suka saka rana da za a raba musu kuɗin. Kafin a raba kuma Mubarak ya sa a samo wa Rabi gida a tsakanin Sheka, unguwar su Yaya Shafa zuwa Zoo Road. Ta saka shi ya wakilce ta idan an zo rabon, sannan kuma idan an sami gidan kafin ta dawo Kana, to ya samu Ahmad a yi da abin da ya dace. Turarukan da aka haɗa tun ana fitowa da su suka cika gidan da kamshi. Turaren wuta kala biyu a matsakaitan botikai. Duk gasu nan, sai kuma humra kala biyu, fara da baka, kowace kusan lita 4. Nan da nan gidan ya cika da kamshi. Zara ta tashi ta kunna gawayi ta dawo ta ce, "Inna, bari na kona ma fi shaka da kyau." Nan da nan kuwa falon ya cika da kamshi. Rabi da Baraka murmushi kawai suke yi saboda yanda kamshin yi musu daɗi. Suna ta zubawa kwalabe, ita kuma Zara tana ajiyewa. Tana ajiye gawayin sai kuma ta ɗauko robar humrar ta dubi Baraka ta ce, "Inna, bari na shafe jikina da wannan, dan ni yau ji nake yi ma kamar da turaren zan yi wanka. Dan asar ni ma 'yar masu turare ce." Suka sa dariya, Baraka ta ce, "Ba kya jin kunyar surukarki ko?" Ta rufe fuskarta da tafukan hannuwanta tana faɗin, "La inna, wallahi mantawa nake yi." Za ta tashi Rabi ta riƙe ta tace, "Yi zamanki. Ana faɗa miki ni ba surukarki bace, ita ce surukarki. Ni inna ki ce, ita kuma inna Amadu, kuma ba ma jin kunyar su." Mai aikin Baraka da take taya su aikin ta ce, "Ai kuwa ko ni na shaida." Sai ya kyalkale dariya, duk da haka tana sakinta ta ruga da gudu ta haye sama. Kafin azahar sun gama aka karɓo zannuwan gado. Su ma masu kyau sosai, manya irin na amare, masu kyau da kuma masu ado da fulullukan su. Ga sunan kala-kala, abun ba a cewa komai. Rabi sai daɗi take ji. Da aka baje kayan a falo suna dudduwa, Rabi ta kalli Baraka ta ce, "Baraka, na gode miki sosai wallahi.
Har ban san irin godiyar da zan miki ba, ba za ki gane yadda kika sa ni farin ciki ba. Ta ɓata rai, godiyar ki dai ki bar ta kafin yanzu. Wai sau nawa za ki yi ta ne? Daɗi kan na fi ki jin shi wallahi, tun farko da aka yi bikin ki nake jiye miki takaicin rashin aikin yi da sana'a, saboda su ne mutum. Idan da abin hannunki babu wanda zai miki kallon raini. Ki yi sadaka, ki yi kyauta lokacin da kika ga dama. Nan da nan aka kirawo Zara ta saka kayan a gaba tana ɗaukar hotunan su. Abban Ummi yana shigowa Baraka ta nuna mishi kayan a falo ta ce, "Abba, kayan mu fa sun iso. Daga yau Rabi ta zama business woman." Ya dariya, kai masha Allah, Allah ya sa albarka. Ya sa hannu ya ɗan daga zanuwan gadon yana faɗin, "Ai sai na fara siya matata ko a ba mu zanin gado guda biyu." Nan da nan Baraka ta miƙe ta zaɓi guda biyu tana faɗin, "Bari na turo maka account number yallaɓai. Godiya nake, Allah ya bar ni da kai ni kaɗai." Ya dariya kalli Rabi ya ce, "Kin ji addu'a da take mun ko? Mata tsala tsala duk sun ki kula ni saboda wannan addu'a tata." Suka sa dariya ya wuce basa nan. Bayan ya fita Rabi ta dubi Baraka ta ce, "Ki bar shi dan Allah, ba sai kin tura masa ba, ki ɗauka kawai." Ta kalle ta da mamaki tana zaro ido ta ce, "Ikon Allah, a haka za ki raba mana da kayan? To wallahi kowa sai ya biya. Kin san Allah Rabi, in kina haka to za a karya ki kwanan nan kuwa. Dan Allah kar ki yi mana wasa, ki kautar da kayan nan. Duk wanda ya ɗauka ya biya, a tara kuɗi a juya." Ta kalle ta tana gyaɗa kai, ta sha kunu tana bata fuska, ta dafa cinyar ta ce, "To shikenan, insha Allah kowa biya zai yi." Kafin su tashi daga nan kuɗin da abban Ummi ya turo sun shiga akawun ɗin Rabi, ₦6,000 kuɗin zanin gado biyu. Ta ɗaga wayar ta nuna wa Baraka, ta karɓa tana murmushi ta ce, "To alhamdulillah, haka ake so. Kin ga kafin su kare idan aka haɗa abin da aka samu sai a sake odar wasu. Madu zan samu ma ya mana hanya mu dinga shigo da su daga China, dan yaro na international businessman ne. Kamar kuwa kin sani, China, India, Dubai duk ya san yadda ake oda ba tare da ya je ba." Suka gama lissafi suka kwashe kayan. Duk yanda Baraka take ki sai da Rabi ta zare mata ido ta ajiye mata turaren wuta kala biyu da kuma humra, ta ce ba za ta biya ba. Ta ƙara da, "Sai ma na tafi idan ba nan zan yi miki na musamman. Ba dan hancinki ba sai dan abban Ummi." Tun dare su Ummi yaran Baraka suka zaɓi bedsheet a status ɗin Baraka da ta ɗora, kowa da turare ɗaya. Rabi tana faɗan ba za su biya ba, Baraka ta ce sai sun biya, kowace da kuɗin ta, duk ma'aikata ne. Kafin gari ya waye su ma sun turo kuɗin abin da suka ɗauka. Ita ma Yaya Shafa da ta gani a status ɗin Rabi ta zaɓi zannuwan gado guda biyu da turare kowanne kala ɗaya da kuma abin turare guda biyu, akan idan sun zo Kano sai ta turo musu kuɗin. Nan da nan Rabi ta ware mata nata guri guda. Gari na wayewa kafin su fita sai ga alert ɗin Yaya Shafa. Da suka je makarantar su Baraka ma haka Baraka ta kunna turare a ofis ɗinta, ta bar ƙofa a buɗe. Duk wanda suka zo wucewa sai sun tsaya sun gaishe da HOD. A haka aka sayar da kusan rabin turaren da zannuwan gado guda uku. Wasu a take suka turo kuɗinsu, wasu kuma sai daga baya za su turo. Sai bayan azahar Baraka ta tashi daga aiki suka tattaro suka dawo gida. Bayan magariba suna zaune a ɗakin Baraka suna cin abinci. Message ya shigo wayar Rabi. Ta duba ta ce wa Baraka, "Abokiyar aikin ki ce, gashi ta turo kuɗin turare." "Yauwa, ai gara haka." Sai da ta karanta saƙon sau wajen uku tana sake duba total balance ɗin da yake cikin account ɗinta. Da yake dama akwai 20,000 a ciki tunda Ahmad ya buɗe account ɗin ya saka mata. Baraka da ke kallon ta ce, "Wai alert ɗin kike karantawa kina ta murmushi haka?" Ta ɗago kanta daga wayar ta ce, "Wallahi Baraka, haka kuɗi suke da daɗi. Kin ga fa daga jiya zuwa yau kusan 100,000 dinnawa. Sai ma an ƙara kwana biya jiya ta. Ai wallahi kuɗi ko babu abin da zaka yi da su, sanin kana da su kawai ya isa ya saka farin ciki ba kaɗan ba. Kuma kun ga mun yi sa'a ko kwana 3 ba a yi da yin albashi ba, shi yasa kika ga ana ta biya take. Haka kasuwa take, wani lokacin da ka kasa sai ka sayar, wani lokacin bashi, wani lokacin kuma kiya kamar an ki saye. Shi yasa na ji daɗi da kika haɗa ga turare ga zanin gado. Idan ba a siyi wannan ba ai sa a siyi wannan ko? Lalle kam gaskiya na ji daɗi. Ki yi ta neman albarka wajen Allah, a hankali zaki fara ƙirga miliyoyi." Suka yi dariya ga baki ɗaya ta ce, "Amin ya Allah. Gobe kuma sai ki shirya da wurin mu fita. Na sauke ki a salon can ma ki tafi da kayan, zan yi wa ogan tasu magana.
Ko za ta karɓi mana turaren ta sa a shagonta. Sai bayan isha'i jirgin su ya sauka daga Lagos. Nan da nan ya kira Madu ya ɗauko su sai gida. Kafin ya dawo ta gama abinci. Ta dafa mishi da shishi da miyar hanta, ga kunun aya duk ta jere a tebul. Lokacin da ya shigo yara duk sun yi bacci, don haka ita kaɗai ce a falon. Ta miƙe ta mai sannu da zuwa, ta karɓi jaka hannunsa ta raka shi ɗaki. Ya zauna a gefen gado, ita kuma tana tsaye daga bayan ƙofa. Ta dube shi ta ce, "Ga abinci a kan dining fa. Na san dai baka yi dinner ba. Ke ma kin san tun da gida na nufo ba zan ci abinci a waje ba, amma sai na yi wanka tukunna." Ta amsa mai da to. Ta juya ta fice. Jima haka nan ta dawo da kunun aya kofi ɗaya da ruwan roba a tire. Ta ajiye mishi akan durowar gefen gadon tana faɗin, "Ga ruwa ka sha kafin ka fito." Ya ɗauki kunun aya ya fara sha yayin da ta juya ta fice tana faɗin, "Sai ka fito." Sai da ya share kusan awa ɗaya sannan ya fito falon, tana gefen shi tana mishi hira yana cin abinci. Bayan ya gama cin abincin ya taso ya dawo gaban TV. Ya kishin gida akan kafet ta kunna BBC. Ta zauna daga gefen shi yana tambayar ta gida da yara. Ya saba duk lokacin da ya tafiya ko ta kwana ɗaya ce sai ya zo musu da tsaraba. Ko da kuwa chocolate ce da biskit wanda ba saba siyowa ba haka kawai, amma wannan tafiyar babu abin da ya siyo. Ya tashi daga kishin gidan da ya dube ta ya ce, "Sai ku yi haƙuri da ni, wannan karan ban siyo muku komai ba. Da yake daga ke har yaran naki tafiya ce ga baki ɗaya ba mu zauna ba, gashi kuma ba na so mu sake kwana." Ba komai wallahi. Ai wannan ne kawai ba a taɓa mana ba. Imana ai gobe kafin Ummi na ta tashi dole na siyo mata alawa da biskit. Idan ba haka ba a ci tarata. Ta yi dariya ta ce, "Lalle kam kana neman albarka." Suka yi ɗan shiru, ta san lokacin da yake yin oda ɗin kayan gado don ta gan shi da abin da yake rubuta. Ta tambaye shi ko ya koma sayar da kayan gado, ya faɗa mata ya ɗan samu wasu kuɗi ne. Zai gwada karambani kawai. Tun a lokacin ta zaɓi wasu kujeru a ranta tana tarko. Duk da shi ne ya mata kayan ɗaki da aurenta, amma so take ya canja mata kujeru. Tunda ga waɗanda suka fi su, kuma gashi kayan sun zo akan gaba. Ta tsara idan ya bata sababbi, tsofaffin sai ta sayar ta biya 100,000 da kaka ta dame ta da su. Ta zuba canjin a jaka. Nan ta gyaran murya ya dawo da hankalin shi daga kan tibin da yake kallo ta ce, "Kayan furnitures ɗin ne da suka zo daga Lagos ko?" Cikin murmushi ya ce, "Isu ne, kuma kin ga alhamdulillah da yake yana wajen aka sauke. Na biya clearance da komai har an ɗora su a mota, gobe da asuba za su taho." "Kai, masha Allah, Allah ya kasu lafiya." "Amin ya Allah, kuma kin ga tun kafin ma su zo mata har ya sayar da wasu, an biya kuɗin su, ana saukewa za a kai musu." Sai da ta canza fuska saboda yanda ta tsana ambaci sunan Madu a gabanta. Shi kuma in dai kasuwancinsa ake yi to zance ɗaya biyu sai ya ambaci Madu. Ta kawar da kai ta shiru tana tunanin ta inda za ta bullo mishi. Ni dai ina roƙon kujeru don Allah. A bani na canja na falo na tunda kaga sun kwana biyu. Nan ya tashi ya zauna sosai ya dube ta, ya dubi kujerun ya ce, "Haba, waɗannan kujerun me suka yi abin da ko shekara 10 ba su yi ba? Haba, duk sun kukkuje fa." Ya yi dariya, "Ai haka zaki ta malejin su a ƙara kwana 2. Babu ma wata kukkujewa da suka yi." Za ta yi magana ya katse ta, "Kin san ni fa ba na yi wa business haka. Kin ga irin wannan son zuciyar da zan biye masa to da yanzu ma ban kai haka ba. Kayan wutar ma kullum na shigo da sababbi sai na ji kamar na canja AC, fridge ko kwamfuta. Haka dai nake haƙura ni da kaina, saboda in ka biya wannan business ɗin ba zai ci gaba ba. Duk da na yi na gani babu riba, shi yasa na daina. Yanzu dan Allah don kujera set ɗaya, ai wannan ba zai taɓa business ɗinka ba." Ya tashi ya koma kan kujera ya baza hannuwan shi a saman kujeran yana faɗin, "Haba, waɗannan lafiyayyen kujerun za a ce a wani canja? Ai babu abin da suka yi. Kayana na siyarwa ne, kin ga da kina da kuɗi dai sai na yi miki ragi na sayar miki da set ɗaya 200,000. Dan ga baki ɗayansu ma babu kujerun ƙasa da haka." Ta karkace kai kamar abin tausayi, ya dariya ce, "To ki bari, in dai da rai da lafiya wata rana za a canja miki, amma dai ba yanzu ba." "To shikenan, Allah ya nufa." Nan suka ɗan taɓa hira kaɗan ta tashi ta shige ɗaki.
Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.